Biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka gani a yau a wannan bidiyo zan muku bayani ne akan wata fa'ida na wannan ganye na tumfafiya. Musamman ga waɗanda suke fama da lalurori ko rashin lafiya ko ciwo ko matsaloli akan abin da ya shafi kasuwancinsu wanda yake da alaƙa da iska, jifa, sihiri, maita. Ko kuma a'a, iyayenmu mata, matasa da suke da matsala wajen samun mijin aure, ta yiwu suna da jinnul ashik, ko kuma abin da ya shafi maza da suke samun wahala wajen samun mijin aure, suna fama da wato namijin dare ko macen dare. Wannan fa'ida da zan yi bayani yanzu yana daga cikin fa'idoji mujarrabai. Na taɓa ba da wannan maganin a baya. Akwai mara lafiyan da har sai da aka yanke rai a kansa, amma Allah cikin ikonsa ya yi amfani da shi kuma ya samu lafiya da izinin Allah. So muna godiya ga Allah da ya sa muka zama dalili. Don haka kai ma mai sauraron wannan bidiyo, ina roƙonku da ku share wannan bidiyo, ku yi mana comment da like, saboda al'umma su amfana da wannan fa'ida, mu zama dalilin lafiya da samun mafita da samun waraka ga al'umman manzon Allah. Da farko wannan tumfafiyan kamar yadda na ƙirga guda bakwai za ka nema mai kyau, wanda za ka gan shi yana da kyau sosai. Idan ka neme shi sai ka rubuta ayatul kursiyu. Ayatul kursiyu. Ayatul kursiyu tana da asrar mai yawan gaske. Kai har shaiɗan ya faɗi sirrin ayatul kursiyu, har iska sun faɗi sirrin ayatul kursiyu. Tana da asrar, to za ka samu abin rubutu ko tawada ko abin nan sai ka rubuta ayatul kursiyu a kowane ɗaya daga cikin wa'innan ganye har guda bakwai. Wato kenan za ka rubuta ayatul kursiyu ƙafa bakwai. Sai ka shanya shi a wuri mai tsafta. Idan ka shanya shi a wuri mai tsafta inda ba za ka yi abin da za a ce walaƙanta Alƙur'ani ba, sai ka nemo garin hantiti. Wasu na cewa hantiti, hantiti. Za mu ga hoton shi a wannan bidiyo. Idan ka samu garin hantiti, sai ka samu garin habbatus sauda ko ‘ya'yan ka daka ya zama gari, sai ka haɗa da garin ganyen wannan da ka busar, da garin hantiti ɗin nan, da garin habbatus sauda, sai ka haɗa da miski in akwai turaren miski ja, in kuma babu miski babu damuwa, amma idan akwai in ka sa zai ƙara masa ƙarfi. To wanda yake fama da waɗannan cututtukan ko na jifa ko sihiri na rashin lafiya, ko da mutum ko yana kaman ya zare ne ko hauka, sihirin da ake mutum a haukatar da shi, ko a mace ta daɗe ta daɗe bata sami mijin aure ba, ko kuwa kana fama da wahala akan abin da ya shafi kasuwancinka, idan dai ana wannan ɗaukan wannan ana yin hayaƙi da shi da safe da yamma, in laluran ya yi girma sosai a yi da safe da rana da yamma, da izinin Allah za a samu lafiya. Na ba ku saboda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Duk wanda ya amfani da wannan sirri zai samu lafiya. Kai ko da lafiyan kalau in kana amfani da shi zai iya ƙara zama ma kariya da ci gaba. Da fatan kun amfana. In kun ji daɗin wannan bidiyo ku danna mana like. Ana nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.